Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiyar magana game da rasuwar tsohon jarumin Kannywood, wato Tanimu Akawu. Da fatan dai za ku kasance da mu zuwa ƙarshen bidiyon nan domin jin cikakken rahoton da muka zo muku da shi a daidai wannan lokacin. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannunmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokacin a cikin wannan bidiyon a wannan tashar tamu ta Best Hausa. Kada dai ku manta, idan dai wannan shine farkon zuwanku a wannan tashar tamu, ku daure ku taɓa mana alamar nan ta subscribing, kana ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu a koda yaushe idan muka ɗaura. Mun gode. Masu sauraro, kamar yadda mun ka faɗa ba tun a farko, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiyar magana game da rasuwar tsohon jarumin Kannywood, wato Tanimu Akawu, maganar da take yawo a kafofin sada zumunta a cikin 'yan kwanakin nan biyu da suka gabata. Jarumi Tanimu Akawu wato wani tsohon jarumin Kannywood ne wanda ya yi zamani a lokacin baya, wanda shi ma an daɗe ana damawa da shi a masana'antar Kannywood, inda shekaru da dama ba a gan shi ya fito a cikin fina-finai ba, ya ɓuya kwana biyu an daina ganinsa. Ba a sake ganinsa ba sai lokacin da aka fito da wannan ƙungiyar ta mawaƙi Dauda Kahutu Rarara wadda ya ƙirƙiro a kwanan nan, wato Triple R Kannywood, inda an ga jaruman Kannywood da dama waɗanda aka daina ganin su da waɗanda ake gani sun fito sun shiga cikin wannan ƙungiyar. A ƙarshe dai aka ga tsohon jarumin Kannywood, wato Tanimu Akawu, shi ma ya fito ya shiga cikin wannan ƙungiyar ta Triple R, inda mutane da dama suke ta maganganu a kan jarumin, suna faɗin maganganu marasa daɗi a kansa. Wanda kuma jarumin yana fama da jinya ne tsawon kwanaki ba tare da kowa ya sani ba. Amma dai yanzu sai ga shi an ga kuma jarumin har ta kai yana gadon asibiti kwance yana fama da matsanancin rashin lafiya. Wanda wannan ne ya sa mutane da dama suke ta yawan rubutu a kan jarumin, suna nuna wa duniya da cewa jarumin ya riga da ya rasu. Wanda kuma wannan zancen ba haka yake ba, zancen bai tabbata ba. Domin kuwa shekaran jiya nan ba da jimawa ba ƙungiyar Triple R Kannywood ta je ta kai masa ziyara har asibiti a gadon da yake kwance, inda kuma suka ba shi tallafi daga shugaban ƙungiyar, wato mawaƙin Dauda Kahutu Rarara. Amma duk da hakan dai mutane suna nan suna ta rubutu akan jarumin, suna cewa Allah ya yi masa rasuwa, wanda kuma ba haka ba ne ba. Jarumin yana raye bai mutu ba, amma yana fama da jinya. Duk da cewa dai an ga jarumin ana magana da shi a gadon asibiti a lokacin da ƙungiyar Triple R Kannywood ta kai masa ziyara asibitin da yake. An ga jarumin ana gaisawa da shi, ana magana da shi, amma duk da haka mutane ba su bar yaɗa wannan labarin ƙarya ba na rasuwarsa. To, jarumin yana nan bai rasu ba, iyaka dai mutane suna ta yaɗa ƙaryayyaki ne a kansa na cewa ya rasu, amma dai bai rasu ba, yana nan raye. Muna fatan Allah Ubangiji ya ba shi lafiya, Allah ya sawwaƙa, Allah kuma ya mayar da shi cikin iyalin shi lafiya idan da kwana a gaba. Wani fata za ku yi wa tsohon jarumin game da wannan al'amarin da yake faruwa da shi? Za mu so dai ku bayyana mana naku ra'ayi a ƙasan comment. Ok, mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a cikin wannan bidiyon. Sai kuma wani bidiyo na gaba idan mun sake haɗewa da ku.